نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Qaf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Jan hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗannan manyan ayoyi wadda za su zama izina da darasi ga bayi wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Allah ya ja hankalin bayi zuwa ga dubi ga sama, yadda Allah ya halicci sama, girmanta, ƙwarinta da kuma tabbatuwarta. Allah ya ambaci ƙasa yadda ya shimfiɗa ta, ya mai da ita wajen rayuwa ga bayi, yadda ya daidaita ta kuma bayi suna gudanar da rayuwarsu a kai ba wata matsala. Allah ya ja hankalin bayi game da ruwan sama da yake saukarwa, da yadda yake fitar musu da dukkan dangin abinci da da su ci da su da dabbobinsu, wadda ba wadda yake da hannu akan haka in ba shi kaɗai Allah ba. Allah ya ce tabsiratan wa zikira li kulli abdin munib. Allah ya ce duk waɗannan ababa ya yi su domin jan hankali da wayar da kai da kuma wa'azi ga duk wani bawa da yake mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi bayani game da nau'i daban-daban na abinci da yake fitarwa bayi. Akwai abubuwan da 'ya'yan itace ne, akwai abubuwan da ganyayyaki ne, akwai abubuwan da tsaba ne wadda ake girbewa a gyara a yi abinci da shi. Duka waɗannan ababa Allah shi kaɗai ya samar wa bayi. Ba wadda yake da hannu wajen samar wa bayi da dukkan waɗannan nau'uka na abincin da suke ci suke rayuwa da shi. Icen da abincin zai fito a jikinsa, Allah ya ce inda zan ce ku tsirar da shi ni kuma in ba ku abincin, Allah ce ma kana lakum an tumbito shajara. Ya ce kai ka tsirar da mangwaron shi zai sa maka 'ya'yan, ka tsirar da gwaiban zai sa maka 'ya'yan, ka tsirar da dabinon zai sa maka 'ya'yan. Allah ce ba da ku iya. Sai ya zub da ruwan, ya tsirar da tsirran, ya kuma fitar muku da abinci a jikin tsirran. Allah ya ce ai ilahun ma Allah. Allah ce to akwai wani da za ku riƙe tare da ni? Babu, babu.
Waɗannan duka dalilai ne da ke nuna maka cewa Allah shi kaɗai ne, wallahi ba shi da abokin tarayya. Babu wani annabi ko manzo da shi Allah ne. Babu wani manzo ko annabi da ya cancanta a bauta mishi. Ba wani salihin bawa duk salaharsa da za a ce ya cancanta a bauta mishi. Allah nan shi kaɗai ne abin bauta. Saboda haka gare shi ake juyar da dukkan nau'ukan bauta. Allah ya ce to yadda idan ruwa ya zuba tsirrai suke fita a kan idonku kuna ganin fitansu, da yadda ƙasa take tsagewa suke fitowa, kazalikal khuruj. Allah ce to haka kuma duk za ku tashi a ranar alkiyama. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد.
Allah ya ce kadzabat qablahum qaum nuhin. Allah ya ce kafin Qurayshawa mutanen Makka su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce sun ƙaryata shi. Wannan rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ƙaryatawa ne, Allah ce ba kai ba ne faru. Idan yunkurin kisa ne, Allah ya ce ba kai ba ne faru. Idan fitarwa a gari ne, Allah ya ce ba kai ba ne faru. Kadzabat qablahum qaum nuhin. Allah ya ce kafin mutanenka su ƙaryata ka, gabaninsu mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shine manzo na farko a bayan ƙasa. Duniya tana tafiya salon alon. A kan mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shirka ya ɓarke a bayan ƙasa. Duniya tana tafiya akan tauhidi. Kanan nasu ummatan wahida, komai yana tafiya akan kaɗaita Allah da bauta. To shirka sai ya bullo, waɗansu gumaka suka dukufa wajen bautansu. Wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qalu suka ce la tadharunna alihatakum, kar ku yi watsi da ababen bautanku, kar ku yi watsi da allolinku, kar ku yi watsi da gumakanku. Haka manyan mutanen suka tsaya da dukiyarsu da komai. Dama galibi masu faɗa da addini masu dukiya. Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Annabi Nuhu ya ce sun biyo masu kuɗinsu, kuma ba abin da dukiyarsu da 'ya'yansu za ta ƙara musu in ba asara. Wa kalu suka ce musu la tadharunna alihatakum, kar ku yi watsi, kar ku yi sake da waɗannan gumakanku. La tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Jarraba wanda suka samu kenan. Mutanen Makka ba sun samu sulata da uzzansu ba? To akan wannan bauta ma wani koma bayan Allah, kasan in kana so ka ga addinin musulunci ya tattara gaba ɗaya Ya tinkari wani abu ba sassauci, to shirka ne ma Allah. Shirka ne ma Allah. Duk magana idan ta shirka ne, to babu daga kafa a musulunci. Duk magana in ta bidi'a ne, babu daga kafa a musulunci. Domin shirka kishiya ne ma Allah, bidi'a kishiya ne wa manzan Allah. Wannan da'awa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai da ya kwashe shekara 950 yana wannan wa'azi. 950.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, ya zauna a cikin su yana da'awa yana kira shekara 1000, shekara 50 ne babu. Fa akadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ce ƙarshe tufana, ruwan tufana ya halakar da su suna azzalumai. Shekara 950 zallan da'awa. Kuma ba da'awa ne irin wadda ake yi sati-sati ba, ko ƙarshen wata-wata, ko daga Ramadan sai Ramadan. Inni da'autu qaumi laylan wa nahara.
إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Yace dare da rana nake musu wa'azi. 950. 950. 950. Lailan wa nahara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra.
ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Thumma inni da'awtuhum jihara, ya ce na yi wa'azin a buɗe a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum, na yi shi ta hanyar shela, wa asrartu lahum israra, kuma na sirranta shi man to man. Kaga da'awa ai ta yi da'awa. To jarrabawar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya samu, wannan fada da addinin sai gashi har cikin gidansa, matarsa ta kafirce, ɗansa ya kafirce. Kaga kuma jarrabawa ta zan jarrabawa. Da aka zo halakarwa da su aka halaka. Daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru, Allah ya ce Allah ya buga misali ma waɗanda suka kafirce, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut duka sun kafirce ma abin da mazajensu suka zo da shi. To haka ɗansa shi ma ya kafirce, domin har lokacin da ruwan dufana ya fara ɓuɓɓuga, Annabi Nuhu ya yi lodin duk wanda suka yi imani da Allah ya umarce shi ya sa su a cikin jirgin ruwa, ba yadda bai yi waɗannan ya zo su tafi yake. Wahiyar ta bihim fi maujin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Allahu akbar.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wa Wahiyar tajri bihim fi maujin, jirgin ruwan tana tafiya da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da waɗanda suka yi imani kal jibali, a cikin igiyar ruwa, wannan tumbatsa da ruwan yake yi. Wahiyar tajri bihim fi maujin kaljibal, tana tafiya da su cikin wannan igiyar ruwan, in ka hango jirgin ka ɗauka dutse ne. Wana da Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai ya kira ɗansa, ya bunayya, ya ce ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zam tare da kafirai. Kada sai ya ce baban, sa'awi ila jabal, zan tafi wani dutse, ya asimu ne min alma, zai tsare ni daga ruwan. Ya ce baban, ba yana shiga jirgin ka. Eh, to ya da yi in ɗanka ne ya ce ba zai bi ka ba, ya da ka yi? Shi kenan. Ƙala sa'awi ila jabalin, ya ce zan tattara in nemi mafaka a jikin wani dutse, ya asimu ni min alma, zai tsare ni daga ruwan. Ƙala ya ce mishi la asima al-yawma min amrillah, ce wannan ruwan ai ba ruwan lafiya ba, ba abin da zai tsare ka daga wannan ruwan. Suna cikin wannan tattaunawa, wahala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa ta sha makance tsakaninsu. Ruwan sai yayi irin tumbatsan nan, sai ya gifta tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, rabuwar kenan. Wa kana min al-mughraqin, ya zama daga cikin waɗanda aka nutsar da shi. Shi kuma Allah babu ruwansa, duk yadda ka bi shi, in ɗanka bai bi shi ba, babu ruwansa da ɗanka ne. Duk yadda ka bi shi, idan ubanka bai bi shi ba, babu ruwansa da ubanka ne. Kawai waye bi shi? Saboda ka wannan mata ne da miji, matar manzo ne. Annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah ya rantsar a duniya. Annabi Lut ai manzo ne. Wa inna Lutan laminal mursalin. Allah ya ce Annabi Lut manzo ne. Matansu ne da suka yi zaman aure da su da basu bi Allah ba, Allah sai kada su wuta. Su karka damuwa daga wani gida ka fito, a'a kun fito daga family kaza, duk wannan shiririta ne. Kawai ka bi Allah, ka bi Allah. Kawai ka bi Allah, ka bi Allah, ka yi da'a, ka yi da'a. Duk lalacewan gidanku in ka bi Allah, Allah zai yi da kai. Duk lalacewan gidanku in ka bi Allah, Allah zai yi da kai. Dukkan gidanku ko daga gidan annabta ka fito, in baka bi Allah ba za ta ɓaci maka. Saboda ka Allah kai yake magana, kai yake magana, ka yi shi, ka yi shi.
Allah ya saka.
To haka ruwan tufa ne ya tafi da su. Ba irin barazanar da ba su yi wa Annabi Nuhu ba. Suna yunkurin su kashe shi, yana jan hankalinsu zuwa ga abin da zai biyo baya. Kasan lokacin da mutum ya mallaki hankali da ake ce mai hankali, to Allah ya mishi babban arziki. Hankali ba shi bane ka yi wanka ka karye hula don kaga mutum na tuka mota, ba shi ke nuna na da hankali ba. Yanzu mai shan sigari yana da hankali? Su da suka yi taban sun rubuta zai cuce ka kuma kana sha. To ina hankali ana? Hankali shine ya zam kana da waɗansu ma'aunai guda hudu da hankali. Na farko, hankalinka zai iya bambance maka abin da zai cuce ka da abin da zai amfanar da kai. Wannan shine matakin farko na hankali. Shi yasa idan aka tura yaro makaranta yayi kilawai sai a ce bayi da hankali, domin ya gudu ma abin da zai amfane shi ne ya je gun abin da zai cuce shi. Hankalin ya zam zai iya bambance maka abin da yake da amfani da abin da bayi da amfani. Idan baka iya rarrabe waɗannan ababa biyu, to baka da hankali. Na biyu shine ya zama hankalinkan zai iya tursasa maka zuwa ga abu mai amfani, ya kuma tursasa maka gudun abin da zai cutar da kai. Idan hankalinka ko da ka gano abu kaza mai cutarwa ne, amma hankalin ba zai iya kore ka daga abun da zai cutar da kai ba. Sannan ko da hankalin ya gano abu kaza mai amfani ne, amma hankalin ba zai iya jan ka zuwa ga abun da yake da amfanin nan ba, hankalin bai yi rana ba. Ba dama a ce kana da hankali.
Kaga wannan Alkur'ani za a tambaye ka tun daga kabari a kansa. To kana zaune kuma baka iya ba, kana zaune za a fasa tambayan ka ne? Ka gwanda kawai inda kana da hankali ka tashi. Na farko dole za ka mutu, kuma dole mala'ikun nan da su zo kanka, da su ma tambayoyin da ake a kabari, kuma in baka amsa ba ba da su bar ka ba. Kaga in baka iya ba kuma kana raye kuma baka koya ba, shekarunka ba shekaru bane na masu hankali. Ai ko road block ne a gabanka aka ce akwai cikin da za a yi, za ka shirya kafin ka isa. Bare mala'iku. To cewa za a yi tambayan kabarin da wasa ne? Ba da wasa ba ne. Hankali shine ka gano abin da yake da amfani, ka gano abin da bayi da amfani. In ba ka iyawa sai an gano maka, to hankali bai cika ba. Sannan idan ka gano mai amfanin kuma za ka iya zakke mishi, idan ka gano mai cutarwan kuma da ka guje mishi. Yana daga cikin sharrin demokaradiyya. Yadda fa za a kawo akwatin zaɓe, dattawan anguwa da limamai da mutanen kirki, haka da aka yi akwatin zaɓe bayan gari. Mai shan wiwi ya kamata a bashi dama ya jefa kuri'a? Wadda ya gagara gane amfanin rayuwa, ya za a yi a ce wannan a bashi kuri'a ya je wa zai zaɓo? Wa zai zaɓo? Wacce ta bar gidan ubanta da uwarta shekara da shekaru, ta guji uwarta ta guji ubanta, ta je ta zauna zaman bariki shekara da shekaru, wannan ya kamata a bata kuri'a? Ina ce in an bata irin ta za ta zaɓo. To sharrin demokaradiyya kenan. Su mutanen banzan sun fi yawa, kuma aka ce yawa da a kirga. Kaga duk yaron da aka kai shi makaranta ya gudu, ko aka kai shi jami'a aka tura mai kuɗin karatu ya cinye, to yanzu wadda bai san amfanin ilimi ba, ta yaya zai san waye zai zaɓa shugabansa? Wadda ya gagara gano daɗin ilimi, har yanzu ana tare-tare ya yi karatu yaƙi, kuma ku ba shi kuri'a je zaɓi mukuwa. Ai wannan kuri'ansa kawai a ba babansa. Ta yaya zai iya zaɓo? Babu. Yarinyar da mijin da zai zauna da ita in an barta bata san wa ya kamata ta zaɓa ba, a ce ta je ta zaɓo gwamna ko ta zaɓo shugaban ƙasa, ta zaɓo muku fitina ne. Jama'a mun fahimta? To hankali shine ya iya taimakonka wajen rarrabe tsakanin daidai da abin da ba daidai ba. Shi yasa mutane da yawa zaka ji a Qur'ani Allah yana cewa ga sunan dai mutane ne amma kamar dabbobi suke. Kai waɗansu Allah yakan ce dabbobi ma sun fi su kan gado. Ula'ika kal an'ami, sai ce balhum adal. Allah ce kamar dabbobi suke. Al'an'am shine irin tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Sai Allah ce kai balhum adal. Allah ce wayannan dabbobi sun fi waɗannan kan gado. Yanzu tinkiya za ta bi yar uwanta tinkiya? To sai aka samu mace mutum tana bin yar uwarta mace, da ita da tinkiya wa yafi kan gado? Ka taba ganin rago na bin rago dan uwansa? To wanda yake bin namiji dan uwansa, rago bai fi shi hankali ba? Ya fi shi? Ya fi shi? Eh, ya fi shi. Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur rasi. Ashabur ras su ma wata al'umma ce da aka yi, suna da wata rijiya, aka ce wannan ras din ita ce wannan rijiya. Suna bautan gumaka, bautan aba malam. To haka ne. To har yanzu akwai waɗanda in ana maganan bautan wani abu koma bayan Allah, hankalin suna tashi. Duk waɗannan dalilai da yasa aka hana su guru da laya da sauransu nan, wallahi saboda kar zuciyanka ta makale ma wani abu ne ba Allah ba. Duk waɗannan abubuwan Allah ke yin su. Kuma idan kana da lissafi ka dubi kanka, ka ga abubuwan da Allah ya maka na goma na arziki, ka dubi yanzu abin da kake neman ne sai ka tafi wajen wani Allah. To su ma aka tura musu manzonsu ya je ya musu wa'azi, Suka kama shi, suka dake shi, suka jefa shi a rijiyan, suka ɗauki duwatsu suka toshe rijiyan, suka kama hanya suka tafi abinsu. Wa Thamud, Allah ya ce haka Samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Allah ya tada Annabi Salihu ya ce je ji hankalinsu. Bautan wani abu koma bayan Allah masifa ne. Bautan wani abu koma bayan Allah masifa ne. Duk abin da Annabi Salihu zai yi yayi. Duk abin da Annabi Salihu zai yi yayi. Suka ƙaryata. Ba irin barazanan da ba su mishi. Ba irin barazanan da ba su mishi. Suka yi yunkurin kashe shi. Akwai lokacin da suka je suka yi zama da shi, suka ce mishi idan shi manzo ne na gaskiya, to suna so ya fitar musu da raƙuma a matsayin aya. In ya yi haka to da su yi imani. Annabi Isa ba sun ce saukar musu da ma'ida daga sama ba? Manzan Allah ba sun ce mishi ya tsaga musu wata ba? To duk wannan ƙaƙale-ƙaƙalen na ƙural ne. Allah sai fitar da raƙumar Annabi Salihu. Za ta je ta sha ruwa, ta zo ta ba da madara fi sabilillahi. To sai suka gafa wannan raƙumar kuma za ta zan fitina, domin za ta ja hankalin mutane zuwa ga imani. Sai suka je suka yi mitin cikin dare. Shi ma waɗansu miyagu yake da su, su tara. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Kai, Alƙur'ani, Alƙur'ani. Wa makaru makaran wa makarna makaran.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin. Allah ce suna da waɗansu mafiyas guda tara. Annabi Musa ba yana da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana ba? To kowace al'umma haka ne, kowace jiha haka ne. Akwai shegun jiha. Ko zaɓe da a yi wannan, duk ciyamomin nan da kake gani, kafin ku je ku kaɗa kuri'a an yi pointing duk wanda zai yi. Yawa kai za mu saka a local government kaza, kar ka zo ka mana taurin kai. Haka ne, suna nan. Jihar su suke gudanar da ita, in ƙasar ce su ne idonta. Duk wani makirci da za a yi su za su shirya. To Annabi Salihu ya gamu da waɗannan, shi kuma waɗansu mutane tara miyagu. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Allah ya ce barna kawai suke a bayan ƙasa, duk abin da gyara ne ba hannunsu. Qalu taqasamu billahi. Wataran suka haɗu aka zo aka yi mitin su tara ne, suka ce kowa ya sa hannu ya rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, ai lanaqtulannahu wa ahlahu. Za mu kashe shi da shi da iyalansa duka cikin dare. Mitin ɗin da aka yi na ƙarshe kenan. A je a farma Annabi Salihu a kashe shi da shi da iyalansa duka. Thumma lanaqulanna liwaliyihi. Idan gari ya waye sai mu zo jaje, sai kuma mu ce mu iyalansa ma shahidna mahalika ahli. Ce mu lokacin da abun ya faru ba muna Abuja. Shi baya su suka sa aka kashe shi. To amma za a kashe shi ne ba su a gari. Ce ai babu nan muna waje kaza muka ji labarin abu kaza ya faru. Ya mutu lokacin da muke bukatarsa. Ka san ta'aziyar 'yan siyasa kenan. Ya mutu lokacin da muke bukatarsa, kuma lokacin da yake rami ba tsiyar da suka kulla mishi. Ma shahidna mahalika ahalihi, mu ba mu halarci kashe iyalansa ba, ma'ana ba mu nan, ba mu nan, ba ma gani. Kuma cikin dare su suka sa a kashe shi.
Wa inna lasadiqun, za su ce abin da muka gaya muku nan shine. Wa makaru makaran, Allah ce sun yi makirci iyakan makirci. Wa makarna makaran. Kai yanzu in kana jin Qur'ani ba za ka ɗauka kamar yanzu aka saukar da shi ba. Haka ne. Har duniya ta kare kuma ba zamanin da zai zo Qur'ani ya zama tsohon yayi. Shi yasa duk lokacin da aka zo ake fassara sai kaga kamar da kai ake. Sai kaga kamar da kai ake. To tuntuninsa shi haka yake, haka Alkur'ani yake, kuma har ƙarshen duniya haka ne. Dullo shi yasa ai tafsirin ai ba a gajiya da shi. In jarida ce ka karanta ta sau 10 ba zai yiwu ba. To amma kullum karanta shi ake, kuma kullum fito da haske yake. Wa makaru makaran, Allah ya ce sun yi makirci iyakan makirci. Wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce mun mayar musu da martanin makircinsu. Fanzur kaifa kana akibatu makrihim. Allah ce ka je ka ga yadda ƙarshen makircinsu ya kasance. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce mun markaɗa su da mutanensu baki ɗaya. A suratul Shams ba shine ce idhin ba'atha ashqaha.
انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Idhin ba'atha ashqaha, lokacin da suka tada shaqiyansu suka ce je ya kashe raƙumar Annabi Salihu. Wani shedani suka samu, wani rikakken ɗan daba ya ce musu zai kashe ta. Shine fanadau sahibahum fata'ata fa'aqara.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Suka ce mishi muna so a kashe raƙumar Annabi Salihu, kuma Annabi Salihu ya ja kunninsu. Fakala lahum rasulullahi naqatallahi wasu kuya, ya ce wallahi raƙumar Allah ce, ku kiyaye ta, ku kiyaye ta, ku kiyaye ta. Ai ka san ko raƙumar mai kuɗin anguwan ku ka taɓa, ba za a wanye lafiya ba. Raƙumar Allah. Fata'ata fa'aqara, ya ɗauki mashi, raƙumar tana tsaye tana ba da madara, ya je ya cake ta, ya soke ta da mashi. Fa'aqarun naqa wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Allah ya ce suka kashe ta. Raƙuma ta yi tangaɗi, ta yi tangaɗi, ta faɗi, ta mutu, ta mutu. Wa asau an amri rabbihim, sun saba ma umarnin ubangijinsu da ya ce kar su taɓa raƙumar. Wa kalu ya salihu, suka ce ya salihu itina bima ta iduna in kunta minal mursalin, ka zo mana da duk abin da za ka zo da shi, duk abin da ka ce Allah zai mana ya mana, in kunta minas sadiqin. Mun kashe ta, mun kashe ta. Qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Allahu akbar. Allah ya ce tamatta'u fi darikum, ku zauna a cikin gidajenku, ku walwala. Wadda ma bai gama iskancinsa ba ya ƙarasa. Allah ya ce saura kwana 3. Kasan shi Allah kuma akwai lokaci, ko zaginsa kake lokaci zai baka. Duk iskancin nan da kake ganin mutum yana yi a anguwa, ya saɓule wando ya yi kaza, wani ana jiransa ne, matarsa ne za ta koya mai hankali. Wani ɗansa ne zai koya mai hankali. Duk ya gama tsiyar, za a zo a haɗa shi da boss ɗin a cikin gidansa. Wani tsiyar in ɗan makwabta ne yama, ai da ka je a kula shi. In ɗanka ne yama, ba sai dai ka shanye ba. Wani duk iskanci da rashin kunyan nan, wata ce tana nan an shirya ta, ita za ta gyara mai zama. Amma haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Man gambo, haka ne. Allah yana da time. Komai ya sa mai ajali.
Ta ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Allah ce saura kwana 3 labarin ku zai wuce, za ku zama tarihi. Allah ce duk wanda bai gama walwalawa bai je walwala. Fakadzabuhu wa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Allah sai yayi daka da markaɗe a kansu, tsawa aka musu. Waɗansu malamai suka ce da aka yi tsawon, ƙaran tsawon sai da zuciyar kowane ɗayansu ta yanke ta faɗa ƙwaryan cikinsa. Ba a makale take ba, sai da ta tsinke. Kai ka san tsawa ai tashin hankali. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, kuma ya daidaita ta akan kowa da kowa daga cikinsu. Kuma ya ce wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce kuma bai tsoron me zai biyo baya. Turkashi. In za a yi zaɓe baka ganin kowane lungu da sako 'yan sanda, saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi kuma bai tsoron me zai biyo baya. Idan guguwa ce ta zo ta ɗaga anguwa duka, sai dai kowa ya je nemo kwanonsa. To akwai abin da zai biyo baya ne? Babu. Babu. To Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kafin a ƙaryata shi, duk waɗannan sun ƙaryata manzanninsu, kuma ga abin da ya faru da su. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya biya da aljanna. Allah ya ƙara.
Amin. Amin.